Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Momi, kakki saurin yanke hukunci baki sani ba, shirin Sadiq ne. Kin ga abin da kika jawo ko? Kin ga abin da kika jawo ko? Ko kashe ni za ta yi, idan da baki bincika ba, idan da baki nuna kin gani ba, da yanzu babu wanda ya sani. Yana kaiwa nan ya fice a cikin ɗakin rai a ɓace. Surayya ta nuna kofan bayan ya wuce tana kallon Momi. Anya Sadam yana cikin hankalinsa kuwa? Santa yake, san da bashi da rana. Don wallahi ba zai zauna da ita ba ko zai mutu. Momi ta faɗa a fusace. Daga gidansu kai tsaye gidan amaryansa ya nufa. Ko kaɗan zuciyansa ba ta yarda da abin da Surayya ta faɗa ba, bille har ya raya masa wani abin a cikin zuciyansa. Ya fi yarda da cewa Sadiq ne ya shirya komai domin wani abun na daban. Wataƙila ma Surayya ta samu matsalan ido ne. Ko kuma Sadiq zai tura saƙon wayan wani ne ya shigo wayan Zinnira. Bai taɓa jin tsanan Surayya kamar yau ba. Idan da gaske ne, me yasa bata same shi kaɗai ta faɗa mishi ba domin su warware komai a tsakaninsu? Amma ta san idan har Momi ta sani, ta san dama dole maganar za ta zama babba. Ya jima a cikin motar sannan ya fito, ya doshi kofan shiga cikin falon, wanda shine zai sada shi cikin gidan baki ɗaya. A bakin kofan ya tsaya ya huce fishin shi, don baya so ta fahimci cewa ya ji magana. Sannan ya danna ƙararrawan da ke bakin ƙofar. Da sauri ta buɗe, kamar dama can jira kawai take a danna domin ta buɗe masa. Shiga falon yayi yana kallon ta murmushi. Ita kuma ta kasa ɗaga kanta bille ta kalle shi. Idanta da fuskanta duk sun kumbura sosai kamar an dake ta. Da alama kuka ta sha ta ƙoshi. Ba ki karɓe ni ba ne ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ganin ta juya za ta koma ciki. Kamar dama can umarninsa take jira. Sai ta juya da sauri ta rungume shi tsantsan ta fashe da kuka. Hannayensa wayanda suke zube a cikin aljihunsa ya ciro, ya rungume ta yana shafa bayanta. Har cikin ransa yake jin kukanta, zuciyarsa cike da tausayinta. Ina son ki sosai Zinira. I love you so much. I love you. Ya raɗa mata a cikin kunnenta yana ƙara ƙanƙame ta a ƙirjinsa kamar wacce aka ce masa za a ƙwace masa ita. Sai ta yi kukanta ta gaji, ya tabbatar da cewa ta samu nutsuwa, sannan ya ɗan ɗago ta, sai ta koma ta sake rungume shi. Ji take ba za ta iya haɗa ido da shi ba, sannan kuma ta samu nutsuwa a lokacin take kuka a ƙirjinsa. Kamar an ce mata dukkan wani damuwanta ya yaye. Haka ya ja ta ya zauna, ya rungume ta akan kujeran. Sai kuma ta ɗago ta ɗan yi nesa da shi tana wasa da yatsun hannunta, idanunta a kumbure. Surayya ta zo nan, kama wani abin na sha. Tana fara maganan ya taru numfashinta da sauri, har sai ta ɗago ta kalle shi. Remote ya ɗauka ya canza channel. Ba don komai ya mata haka ba, sai don baya son ta yi magana. Tashi ta yi ta nufi kicin. Lokacin da ta shiga tsayawa ta yi ta rasa abin yi. Tsoro take ji ta faɗa masa abin da Surayya ta gani, domin ta san zai tambaye ta gaskiyar lamarin. Amma duk da haka, ta daure za ta faɗa masa da kanta, sai ya tare ta. Hakan yana nufin baya son jin maganar ta kenan? Ko kuma dai Surayya ta faɗa masa ne, ko kuma bata faɗa masa ba. Idan har ta faɗa masa, babu yanda za a iya rungume ta ɗazun nan kuma har ya faɗa mata cewa yana ƙaunanta. Freezer ta nufa ta buɗe ta ɗauko Five Alive. Amma idan har ba a faɗa masa ba, da sai ya tambaye ta dalilin kukanta. Ko dai baya son nuna mata ya sani ne. Idan har ya tambaye ta, a yanzu me za ta faɗa masa? Gaskiya za ta faɗa masa dalilin aurenta da kuma burin da take da shi? A'a, no, ba ta iya ba. Haka zuciyanta ta taraya mata abubuwa daban-daban. Tsoro da firgici suka cika mata zuciya. Na yadda za ta kalli Sadam ta faɗa masa gaskiya. Idan ma ya sake ta a yanzu, me ta faɗa wa Abba da kuma Umma? Da wani ido za ta kalli Dadi da kuma Momi? Auren da aka ɗaura shi shekaran jiya, a ce har an fara samun matsala yanzu ko kuma an sake ta? Bayan kuma ta hana ƙanwata auren shi? Sannan duniya za ta san cewa ba don Allah ta aure shi ba. Da sauri ta nufi sto, bayan wasu buhuhuna ta je, ta ɗauko wannan kofin maganin baccin nan. Ta sake ɓallan maganin wanda ya fi na da yawa ta zuba a cikin ɗan kwalinta. Ta fito ta leƙo falo, sai ta hango sa a tsaye ya ba wa kicin ɗin baya yana waya. Komawa ta yi da sauri ta tana maganin nan da iya ƙarfinta, sannan ta juye mishi a cikin kofi. Ruwan lemon ta ɗauko ta bulbula a kai. So take idan ya sha ya yi bacci, wataƙila kafin ya farka ta samu wata dabara wanda za ta yi da kuma abin da za ta faɗa masa. A kicin ɗin ta bar ɗan kwalin, Ta fito a firgice, kana kallonta ka san bata da gaskiya, domin bata da nutsuwa da zai nuna cewa a kintse take. Tsayawa ta yi a bayansa, yana gama wayan ta miƙa masa, sai ta ja da baya tana kallonsa. Murmushi ya sakar mata yana kallonta, yanda aka jira mata kitson kanta irin na amarin nan. Gashin kanta yayi baki sosai kamar wanda aka shafa mata wani abun. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta matso kusa da shi. Sai ta tsaya tana kallon hannun nasa kafin ta miƙa masa nata. Sai ya janyo ta jikinsa ya yi side hug ɗinta. Kissing ɗin saman kanta yayi, sannan ya soma kurɓar lemon. "Akwai abin da ke so ki faɗa mun ne?" Sai ta yi saurin barin jikinsa. "Eh, amma ka shanye lemon tukunna." Samun kansa yayi da son kallonta. Ya sakar mata ido yana kallonta. Kallon da shi kansa bai san na menene ba. Har ya zauna a saman cushion ɗin, idonsa yana gare ta. Ji yake kamar ya dafa ta ya cinye ta ta zauna a cikin cikinsa. Lokaci ɗaya ya ɗaga kofin ya shanye lemon, sannan ya sake miƙa mata hannunsa. "Zo nan Fel, faɗa me yake damun ki. Jin da fuskan ke kumbura saboda kuka." Bata zo ba kuma bata miƙa masa hannun nata ba, kamar yadda shi miƙa mata. Sai kawai ta tsaya a gurin tana tunanin ta inda za ta fara. Yunkurawa ya riƙo hannunta ta matsa kusa da shi. Sai ya kwanta a saman kujera sakamakon wani irin bacci mai nauyi wanda ya fara ji. Ya kwanto da ita a jikinsa, ya rungume ta, sai ya lumshe idanunsa. Sai kuma ya buɗe idanunsa a kanta ya haɗe bakin su waje ɗaya. A hankali yake aika mata wani irin sirrin yawunsa wanda yake shiga cikin bakinta. Kamin ya cire bakinsa ya sake maida ta ƙirjinsa. Ya rumshe ido yana tanɗan baki kamar wanda ya sha minti. Bai yi minti 3 da rufe idonsa ba, Zinnira ta ji ƙaran buɗe gate da fakawan mota a haraban gidan. Da sauri ta ɗaga daga jikinsa ta leƙa windows. Hango Momi da Surayya ta yi, hakan ya sa hankalin ta tashi. Da sauri ta dawo ta shiga jijjiga Sadam. "Tashi, tashi, ga Momi nan, ga Momi nan na zuwa." Da ƙyar ya buɗe idonsa ya kalle ta, sai kuma ya sake rufewa, alamun baccin na son fin ƙarfinsa. Da gudu ta shiga kicin, ta kunna famfo ta ebo ruwa a hannunta, ta rugo a guje ta zo ta zuba masa a jikinsa. Sai ya yi firgigit ya buɗe idanunsa masu cike da bacci. "Ta shiga Momi nan." Tana faɗa ana knocking ƙofar. Cikin tashin hankali ta jijjiga shi. Ta sa dukkanin ƙarfinta ta ɗago shi domin ta zaunar da shi, amma sai ta kasa. Hannunta ta saka tana shafa gefen fuskansa da ƙarfi tana ƙwalla. "Sadam, don Allah ka tashi zaune, don Allah Sadam ka tashi." Da ƙyar ya buɗe ido ya kalle ta. Can ciki yake jin magananta kamar wanda yake wata duniyar. Tashi yayi zaune, amma irin zaman nan wanda ba normal ba. Irin zaman nan ne wanda kamar an tilasta mu kuma ina jin bacci. Tana ganin ya zauna ta nufi ƙofa da sauri, ta buɗe wa Momi. Bata ce wa Momi komai ba, Momin ma bata ce mata komai ba bayan ina Sadam. "Gashi can akan kujera, bacci yake ji." Ta faɗa kamar za ta fasa kuka. Momi da Surayya suka nufi wajen kujeran. Yanda Momi ta tarar da shi yasa hankalin ta tashi. Ruwa a jikin shi, gashi kuma a zaune a karkace, sai sharan bacci yake yi, kamar da baccin ma baya cikin hayyacinsa. Hannu ta kai ta girgiza shi. "Sadam, Sadam." Da ƙyar ya buɗe ido kaɗan ya kalle ta, sai kuma ya sake rufewa. Ya buɗe baki kamar da numfashin baya isansa. "Me kika masa?" Momi ta tambaya da ƙarfi tana girgiza shi. Tsaye Zinnira ta yi a gurin kamar an dasa ta. Hawaye kuma suna aikinsa a fuskanta. Sadiq tare da mama da ƙanwarsa Naja'atu suka fito daga asibitin. Yadda yake tafiya ma ba za ka ce ya samu rauni a kafansa ba. A bakin gate ɗin Udud suka tare Napep suka shiga baya. Shi da mama da ƙanwarsa wacce take riƙe da sauran kayan su wani su kwaso a asibiti. Napep ɗinsa yana ɗagawa, mota biyu na sojoji ya shigo cikin asibitin. Kowa kallon su yake yi, domin kana ganin su ka san akwai abin da ya kawo su. Kamin su karasa Aliyu Kwatas suka hango motan sojoji ta faka a gefen titi. Sojojin kuma akan titi suna binciken motoci. "Ina ganin garin ba lafiya, kin ga mun wuce wasu a hanyar asibiti, yanzu kuma ga wasu a nan." Sadiq ya faɗa ba tare da sanin cewa sun riga su isowa ba ne ba. Domin sun je cikin asibitin aka ce an sallame su sun fita yanzun nan. Shi ne sai suka dawo ta hanyar Aliyu Kwatas suka tare. Domin Raliya ta faɗa musu anguwan da yake, kamar yadda Ummi ta faɗa mata anguwan da ta kaɗe shi, lokacin da Raliya take tambayanta inda ta san shi. "Wataƙila wani abun akai, ka san ƙasar ba ƙalau take ba." Cewar mama tana kallon sojojin. Mai Napep ɗin ma sai cewa yi, lalle kam ba lafiya ba. Sadiq bai gane Raliya ba har sai suka ƙara sojojin ana binciken Napep ɗinsu. Sai ji yayi ta ce, "Gashi nan." A lokacin ne ya kalle ta da kyau, sai ya gane ta, yarinyar nan ne wanda zo ɗazu da Ummi. Daga jin ta ce gashi nan, sojojin da suka fiddo mai Napep ɗin nan suka wulga shi gefen titi. A take ya fashe da kuka, dama zuciyarsa cike take da tsoro. "Ba shi ba ne ba, wancan ne." "Ni?" Sadiq ya nuna kansa. Sojan da ke tsaye a kusa da shi ne ya kifa masa wani wawan mari har sai da ya ga wuta. Jinsa kuma ya yi nisan zango. Ɗayan ya sa kafarsa ya buga kafafun Sadiq, sai gashi ya faɗi ƙasa yana haki. Naja'atu da mama suka ɗora hannunsa a ka suka fashe da kuka. Mutane kuma suka shiga ba idanunsa abinci. Tun a gurin wani soja ya cire bel ɗinsa ya fara dukan Sadiq kamar zai kashe shi. Ɗayan kuma ya sa kafar shi yana murza kafafun Sadiq. Sannan suka ɗauke shi suka saka shi a motar su. Marinsa suka dinga yi har sai da fiskansa ta soma kumbura, bakinsa kuma ya dinga zub da jini.
Kai tsaye gidan suka nufo da shi. Sojojin da suke bakin gate ɗin suka hango su tafi, nan suka buɗe musu gate ɗin kamar yadda suka saba. Suna isa suka fito da Sadiq a cikin motar, suka jefar da shi a ƙasa. Ɗayan sojan ya sa kafansa ya taka cikinsa har sai da ya ihu. Raliya ce ta nufi main house ɗin da sauri. Kamar ɗazun, yanzu ma babu kowa a cikin falon, sai ta nufi inda su samu Daddy ɗazu. Wannan karin sai ta same shi tare da Ummi, tana nuna mishi wani abu a laptop. Shi kuma yana riƙe da kofi a hannunsa, idanunsa sanye da farin gilashi. "Daddy, gashi can an ɗauko shi, tun a can ma suka fara dukansa." Wa? Ummi ta buƙata. Wanda ya mare ki a asibiti. Da sauri ta kalli mahaifinta, baki a sake. What? Ya kai Daddy ya sani? Ni na faɗa masa, shi kuma ya cancanci na nuna musu inda yake domin a zo da shi. Da sauri ta tashi tsaye tana kallon mahaifinta. No Daddy, wallahi laifina ne, ni na dame shi, shi yasa har ya mare ni. Dan Allah kar ka masa komai, wallahi ba shi da lafiya, shi ne fa wanda muka kaɗe. Ko ma wane ne shi, bai kamata ya ɗaga hannunsa ya mare ki ba. Wani bai isa ya nuna miki yatsa mamata, balle har ya kai ga jikinki, ba zan lamunta ba. I know that, amma wannan laifina ne. Daddy bai dace a cutar da shi ba, ban san damuwarsa ba. Oh my God. Ta nufi ƙofar fita da gudu, idanta cike da ƙwalla. Zubewa ta yi a ƙasa tana duba gurin sa da ya samu rauni. Fiskanta shar da hawaye. Wannan bai dace ba. Akan me za ku masa haka? Sai ka ce wanda ya sata? Ta faɗa a tsawace tana kallon sojojin cikin ɓacin rai. Raliya ta dafa ta cike da mamaki. Ummi, ke fa ya mara. Dan ya mare ni sai a wulaƙanta shi? Shi ba mutum ba ne ba? Bai kyauta mun ba, bai kyauta mun ba, wallahi ban ji daɗin abin da kika mun ba. Ta fashe da kuka tana kallon raunukan da ke jikinsa, tana jin kamar a jikinta suke. Ku kai shi asibiti mana, ku ɗauke shi ku kai shi asibiti dan Allah kar ya mutu. Da su take magana amma babu wanda ya ce mata uffan har sai da mahaifinta ya ba su umarni. Sannan suka cicciɓe shi da sauri suka saka shi a mota. Ita kuma ta nufi cikin gida da sauri tana kuka. Ke, ke, lafiya? Bata ko ji maganar da Ammi take mata ba, ta shiga cikin ɗakinta, ta ɗauko gyalenta da jakanta, tana kuka ta fice a cikin falon. Da mamaki Daddy da Raliya suka shigo cikin falon. Dole ne ma a ɗauki fansan abin da ya aikata mata. Wani ne wannan yaron? Ni ma ban san shi ba. Raliya ta amsa wa Daddy tana ƙoƙarin zama akan kafet, yayin da shi kuma ya zauna a saman kujera wanda yake kusa da Ammi. Me aka yi ma Ummi ne ta shigo tana kuka, ta ɗauki jaka ta fita? Raliya ce ta labarta wa Ammi abin da ya faru tun daga kan haɗarin har zuwa abin da ya faru yanzu. To, yau kuma Ummi ce a haka? To Allah ya kyauta. Amma dai bai dace a ce ka yanke hukunci ba, ita kuma ta ce hakan bai dace ba. Ai ko da ganin idonka ya kamata ta ƙyale. Ammi bata karasa ba, Daddy ya ɗaga mata hannu. Maimunatu, na sha faɗa miki cewa ba na son kina faɗan laifin Ummi. Babu ruwanki da abin da za ta aikata. Laifin ba nata ba ne ba, nawa ne. Dama bai kamata a ce na yi hakan ba, tunda sai wanda ya isa yake ɗaga hannu ya mari Ummi. Yana kaiwa nan ya tashi ya nufi hanyar ɓangaren falon. Ammi ta bi shi da kallo tana taɓe baki. Mu je zuwa in dai Ummi ce, kana nan za ta saka ka kuka. Ba ka ce ba ka son ganin kukan ‘yarka ba? To ita ce ta saka ka kuka. Da motar ta ta bi bayan sojojin. Asibitin da aka fito da shi aka koma da shi, wato Udut. Kai tsaye emergency aka karɓe shi. Ita ce ta zirga-zirga har aka gama gyara gurin da ya jimu. Wani gurin kuma aka saka mishi bandeji. Sannan aka kai shi wani ɗaki na daban na musamman kamar yadda ta buƙata. Bayan ta biya kuɗin ɗaki, wato Anas room. A bakin ƙofar ɗakin ta tsaya riƙe da ƙofar. Tana kallon sa, zuciyarta cike da tausayinsa. Idanunsa a rufe suke yana motsa su. Alamun yana jin zafi sosai har yanzu. Sannu. Ta faɗa muryanta na rawa. Sai ya buɗe ido kaɗan ya kalle ta, sai mai da ya rufe yana cizon baki, sakamakon wani irin azabaffen zogi da yake ji. Hannu ta kai ta share hawayenta, ta ja ƙofan ta rufe. Jinginawa ta a jikin ƙofan ta lumshe idanunta, tana jin kamar wani jigo a rayuwanta ne aka yi ma haka. Daddy bai kyauta ba, bai dace ya yi haka ba. Magana take da kanta, zuciyarta na soyuwa da abin da mahaifin nata ya yi. Ya kamata na ba wa iyayensa haƙuri kuma na sanar da su, amma a ina zan gan su? To dai, to ga dai Sadiq nan ya jajibo wa kansa. Ummi kuma ga dukkan alamu wataƙila fa so take yi ta yi wub da Sadiq, amma ita da kanta bata san da cewa akwai hakan ba. To sai dai mu ce Sadiq, Allah ya ba da lafiya, Allah kuma ya sa ka ɗauke hankalinka daga kan matar wani ka nemi wata matan ta daban tun da ƙaddarar ku ta zo a haka. Sannan fa ga can Zinnira fa har yanzu ana can ana ta shiririta. Ta je ta ɗauko magani wanda ya fi na baya ta ba wa Sadam. To kuma gashi nan watan tonon asirin Zinnira dai na ga alama ta kama gadan-gadan. Dan ga su Momina. Ko ya ta kasance? Wace amsa za ta ba su? Me yasa ta saka mishi wannan maganin? Lalle akwai tambayoyi da ya kamata a ce Zinnira ta amsa wa su Momi kafin ma su Umma su zo asibitin. Wataƙila wannan karar Sadam ya yarda da cewa Zinnira ce take ƙoƙarin aikata wani abu gare shi.
Musamman in yayi la'akari da cewa daga shan jus ɗin shi hakan ya faru, duk da a wancan karon bai zargi cewa ya sha a cikin wancan yogurt ɗin nan ba. Amma yanzu wataƙila saboda ganin cewa yana gama shan jus ɗin hakan ya faru, maybe hakan ya kawo mishi wani tunani a cikin kansa. Daga nan kuma shi ma na san ba zai rasa tambayoyin da zai mata ba. To, ni dai bana wajen, iyakaci na ɗauko labari. Masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, za ku ga na tsaya daga nan wajen, to ku yi haƙuri, muna ta dai aikata abubuwan na har yanzu ba mu kammala ba, don yanzu haka da nake karatu cikin lokacin abun nake gaskiya. To ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, sai mu haɗu a gobe da yardan Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske kaka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.